Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 21 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ƙarfe 1 saura 'yan mintuna Abu Turab ya fito a bedroom ɗinsa bayan ya yi wanka ya shirya cikin jallabiya. Zaunawa ya a falo ya yi dialing namba ya kai kunne. Sai da ya katse ba a ɗauka ba sannan ya kalli agogo. Ajiye wayar ya kwanta saman doguwar kujerar ya limshe ido. Gaba ɗaya satin nan Jidda ba ta ji kaɗaici sosai ba, don ranar Laraba ma sai da Maimun ta zo gidan. A ranar kuma Abu Turab ya yi niyyar dawowa, amma cikin ikon Allah sai bai samu dawowan ba. Ranar Alhamis Maimun ta ƙara zuwa tare da Ramla da abinci, wanda Umma ta ba su su kamo ma Jidda. Sosai Jidda ta sake da su don ba kaɗan suke ɗebe mata kewa ba. Ramla ta dinga mamakin kamar yadda Ahmad ya yi ganin ashe dai Jidda na magana haka, ga dariya kamar me. Zuwansu ya sa har ta samu ƙwarin gwiwar fita suka zaga cikin gidan gaba ɗaya tare da su. A nan ne ma ta san da mai gadi da matarsa a gidan. Sai bayan magariba Umma ta aika direba ya je ya ɗauko su. Jidda ranta fes ta ci sauran abincin da suka rage, sannan ta yi wanka ta yi isha ta shirya ta kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 9 saura Abu Turab da ke zaune a hotel room ɗinsa a Kano ya yi dialing lambar nata har ya gama ringing ba ta ɗaga ba. Da mamaki ya dinga kallon wayar ya sake kira nan ma ba amsa. Sake kira ya sake ringing ya gama ba ɗaga ba, da yamma ma ya kira sau biyu haka duk dai amsa ɗaya ce. A lokacin kuma Jidda na can compound tare da su Ramla. Ajiye wayar ya can ya miƙe ya shirya cikin 'yan mintuna ya ɗau makullin motarsa da jakar laptop ɗinsa ya fita a ɗakin. Abin da bai taɓa yi ba zai yi ranar, wato driving daga Kaduna da daddare. Dama da asuba ya yi niyyar komawa Kaduna saboda gaba ɗaya gobe ba shi da duty, amma kawai ya yanke ya yi tafiya kawai. Sai kusan 12 da wani abu Abu Turab ya shiga gidan ya yi fakin, mai gadi ya taho da sauri ya masa sannu da zuwa. Amsawa ya wuce ciki. Makulli ya ciro ya buɗe ƙofar da ke a kulle. Jidda bata mance warning ɗin Ahmad na cewar duk wanda ya zo kar ta mance kulle gidan da mukulli bayan ya tafi. Sannan ta ɓoye mukullin falo ya dinga bi da kallo. Ya kashe wutan da ke a kunne ya wuce sama. Ƙofar ɗakin ta ya buɗe kwance ya ganta tana bacci cikin nutsuwa. Ƙarasawa cikin ɗakin ya still yana kallonta da wani irin yanayi can ya juya ya fice daga ɗakin ya tafi ɓangarensa. Washe gari da safe bayan Jidda ta yi wanka ta shirya ta fito daga ɗakinta. Cak ta tsaya jin kamar tana jin murya a can ɗaya part ɗin. To ko TV ne a kunne, ko ma ita ce ta taɓa abu da ya kunna tibin ranar da ta shiga ɗakin bata sani ba. Gabanta na faɗuwa ta fara tafiya zuwa can ɗin a hankali har ta isa sannan ta buɗe ƙofa cikin nutsuwa. Tana leƙen falon babu wani TV da ke a kunne, ta dinga bin falon da kallo. Sai da ta ji ba TV ba ne karatun Ƙur'ani ne, har za ta juya ta ɗan yi jim kamar mai shakkar shiga ciki. Can dai ta ƙarasa ciki tana kallon ƙofar bedroom ɗin da ba a rufe yake gaba ɗaya ba. Tunani ta dinga yi ko ita ta bar ƙofar haka jiya. A hankali ta kutsa kai ciki. Wani ƙara ta yi a tsorace ganin mutum kwance daga shi sai short da singileti yana bacci. Ta juya da sauri ashe ta mayar da ƙofar ta ci karo da ƙofa. Wani ihun ta kuma yi ta dafe goshinta. Buɗe ido Abu Turab ya yi, ya tashi yana zaune yana kallonta da mamaki. Ta miƙe tsaye hannunta a goshinta. Ko'ina na jikinta rawa yake duk ta gigice. Za ta buɗe ƙofar cikin tsawa ya ce me ya kawo ki nan? Ƙin juyowa ta hannunta na rawa ta buɗe ƙofar za ta fita. Wani tsawon ya koma yi mata ya ce kar ki kuskura ki tsallaka bakin ƙofar nan. Fashewa ta yi da kuka amma ta ƙi juyowa kuma ba ta fita a ɗakin ba.
Ya sauka daga saman gadon ya ɗau jallabiyarsa ya saka sannan ya nufe ta. Tana jin alamar ya sauka gadon ta juyo da sauri. Ganinsa ta ya tsaye a gabanta fuska ɗaure ya ce, "Me ya kawo ki ɓangare na?" Cikin rawar murya ta durƙusa ta ce, "Wallahi ƙara na ji, shi ne na zo in ga me. Ban san ka dawo ba Allah kuwa." Ya runguma hannunsa ya ce, "Wato har nan kike shigowa kenan idan bana nan." Ta fashe da matsanancin kuka tana girgiza kai ta ce, "Bana shigowa, ni ba shigowa nake ba." Ya ce, "To ina ruwanki da koma me kika ji da za ki shigo min ɗaki?" Hawayen da ke maƙale a idonta ya sako ta girgiza masa kai kawai bata ce komai ba. Ya ce, "To ki tafi ki ɗauko abin shara ki share tun daga cikin ɗakin har falon sannan ki goge ki wanke banɗakin." Ta sunkuyar da kanta don har ta ji hankalinta ya kwanta, zaton har marinta sai ya yi yau. Ƙofar balkoni ɗin ɗakin ya nufa ya buɗe yana nuna mata ya ce, "Har nan za ki share ki mopping." Gyaɗa masa kai ta yi. Ya ɗau wayar har ya nufi ƙofa ya tsaya ya juyo yana kallon ta ya ce, "Kar ki ga na ƙyale ki yau. Wallahi idan kika sake shigo min ɓangare na ko da wasa za ki sha mamaki." Kai kawai ta gyaɗa masa a sanyaye ya juya ya fita. Sai da ya fita a falon gaba ɗaya sannan ta juya a hankali ta fita ita ma. Downstairs ta sauka ta gan shi zaune a falo ya kunna TV. Ta wuce kicin ya bi ta da kallo. Abin sharar ta ɗauko da mopping bucket tare da duster sannan ta wuce sama. Aiki ta shiga yi babu ganda. Har zanin gadon sai da ta sake shimfiɗawa bayan ta gama da bedroom ɗin ta tafi balcony. Kallon inda ta ga mutumin ranan nan ta yi duk da babu kowa wajen sai kujera, amma sai take ganin kamar shi a wajen. Ta fi minti 2 tsaye tana kallon wajen kafin ta fara share balcony ɗin ta mopping ta dawo ɗakin ta kulle ƙofa. Falo ta tafi nan ma ta share ko'ina ta goge har kayan kallo. Tana gamawa ta koma bedroom ɗin ta buɗe ƙofar da take tunanin banɗaki ne. Kallon abin hannunta mai kyau ta yi wanda yau ya kai kwana 3 da ta saka shi. Ta tafi gaban mirror ɗinsa ta cire sannan ta ajiye tana kallon turarrukan da ke gaban madubin. Kwalabensu ne ya burge ta sosai, abin ban sha'awa. Ta ɗau ɗaya daga ciki ta buɗe ta kai hanci, rufe ido ta yi sannan ta buɗe. Da wannan ƙamshin ta san shi, babu kuma abin da ya faɗo mata sai lokacin da yake zuwa wajenta a hayin Rigasa. Ta ɗau murfin za ta rufe turaren ya subuce daga hannunta duk ƙoƙarin ganin ta kama turaren kan ya kai ƙasa. Hakan ya faskara don tuni ya yi landing a kan tayil saboda irin faɗuwar da ya yi kuma lokaci ɗaya ya tarwatse. A tsorace ta ja da baya ta dafe ƙirjinta da ya hau bugawa lokaci ɗaya ta fara yar fiyano murya can ƙasa ta ce na shiga uku. Hankali tashe take kallon turaren ta ma rasa abin yi. Can ta nufi ƙofa sai a sannan ta fashe da kuka ta fita a fat ɗin. Downstairs ta sauka ta maƙale jikin bango tana kallon shi gabanta na faɗuwa. Jin taku kuma bai ji ta ƙaraso cikin falon ba ya sa ya juya. Sunkuyar da kanta ta yi. Ya miƙe yana kallon ta ganin hawaye a idonta satar kallonsa ta yi. Ganin kallon da yake mata ta fashe masa da kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Kasa daina kallon ta ya can ya ce, "Me kika min a sama?" Ta ƙara rushe masa da kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri na ce." Ya wani haɗe rai ya ce, "Me kika yi na ce?" Ƙin cewa komai ta yi nufe ta da gudu ta bar wajen ta wuce sama. Ya bi bayan ta tuni ta shige ɗakinta ta rufe ƙofar da ƙarfi. Fat ɗinsa ya nufa tun bai shiga falon ba ya soma jin ƙamshin turarensa. Ya shiga falon sannan ya buɗe ƙofar ɗakin tsaye bakin ƙofa ya runguma hannunsa yana kallon tsadaddan turaren nashi a ƙasa. Jidda sai zara ido take tana jiran jin ya shigo ɗakin amma bai shigo ba har 1 na 11 na safe. Sai a sannan ta fara jin yunwa ya dame ta. Lamo ta kan gado kamar za ta yi kuka tana tsoron fita, tana nan a haka har kusan 12. Miƙewa ta yi daga ƙarshe ta nufi ƙofar ta ta buɗe a hankali cikin sanda ta sauka downstairs bayan ta tabbatar da baya ƙasa sannan ta wuce kicin. Indomie ta ɗauka ta fara dafa a kicin ɗin. Ko kaɗan ba ta yarda ta yi motsi ba sai a sannan tana kicin ɗin. Yadda ta ga Ramla ta dafa musu indomie jiya take yi Da kayan haɗi tana duba indomin da har ya dahu. Kamar an ce ta juya ta gan shi tsaye bakin ƙofa. Sakin murfin tukunyar ta ya rikice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙarshen kicin ɗin ta tafi ta tsaya tana kallon shi a tsorace kamar za ta yi kuka. Ya ƙara sagon gas ɗin ya kashe na indomin da kuma na ƙwai da ke tafasa. Tana ganin haka za ta fita kicin ɗin da gudu ya tare hanyar. Haɗe hannunta ta yi waje ɗaya ta marairaice ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Yana mata wani kallo ya ce, "Laifi nawa kenan kika yi a yau a gidan nan?" Ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Biyu." Ya ce, "Wanne da wanne?" Ta yi narai-narai da ido ta ƙi cewa komai. Ya haɗe rai ya ce, "Ina jinki." Cikin rawar murya ta ce, "Na fasa maka turare." Ya ce, "Sai me?" Ta ce, "Na ji kamar rediyo na magana shine na je sashenka ka kama ni." Ya gyaɗa kai ya ce, "Ya yi kyau. Kin san nawa turaren nan ne kika fasa min?" Ta buɗe ido tana kallon sa amma bata ce komai ba. Ya ce, "To ki sani cewar tara ki nake. Turaren nan kuma sai kin biya ni duk yadda za ki yi ba ruwana." A hankali ta ce, "To ai ba ni da kuɗi." Ya ce, "Eh, nemo su za ki yi duk inda za ki nemo su." Ta sauke idonta a ƙasa, kallonta yake daga sama har ƙasa, ya sauke idonsa kan ‘yan yatsunta yana ya ga babu farce alamar tana cirewa akai-akai. Ya kalli fararen ƙafafuwanta. Kallon fuskar ta ya ga har sannan ƙasa take kallo ya ce, "Cire hularki." Sai a sannan ta ɗaga kai ta kalle shi amma ta ƙi cirewa. Ya haɗe rai ya ce, "Magana nake miki." A hankali ta zame hular ya dinga kallon baƙin gashin nata wanda sak na Fulani amma duk ya takure waje ɗaya. Duk da akwai ribon ta ɗaure shi a tsakiya ya sauka ƙasan wuyanta. Tun gyaran gashin da Umma ta yi mata har ranar nan bata taɓa gashin ba. Ya yamutsa fuska ya ce, "Me wannan ɗin?" Ta kalle shi bata ce komai ba ya mata tsawa ya ce, "Ba tambayar ki nake yi ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Gashi na ne." Ya ce, "Ke ƙazamar wace gari ce? Gashin naki ne yake bari haka kamar na mahaukaciya?" Ita dai bata ce komai ba ya koma baya. Ya sake ƙare ma gashin kallo da mamaki. Satar kallonsa ta yi, ya yi mata wani shegen kallo ya ce, "Sai na tsokale idonki kika sake kallo na. Kina mace ki dubi yadda gashinki ya koma kamar gashin jikin tunkiya. Wani irin shashanci ne wannan?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ya ce, "Ki gama cin abincin ki yi sallah ki jira ni a falo." Bata ce komai ba ya juya ya fice daga kicin ɗin. Jidda bata wani ci abincin ba sai hawaye. Daga ƙarshe ma mayar da shi kicin ta ta rufe ta je sama ta wanke bakinta. Ta ɗau gogaggen hijabin ta ta saka ta dawo falo ta zauna fuskar ta babu walwala. Sai da ya dawo sallar Juma'a sannan ya ɗau makullin motarsa ya isa bakin ƙofar fita. Sannan ya kalle ta ya ce, "In zo in ɗauke ki ne?" Miƙewa ta ya sanye ya taɓa bayan shi. Gabar motar ta zauna don bata mance abin da ya ce mata ba lokacin da ta zauna a baya. Wani salon ya kai ta yana zaune mota ya jira har aka gama. Sannan ɗaya daga cikin ma'aikatar ta fito ta sanar masa an gama ko za a yi mata lalle ya ce a'a. Nawa ne kuɗin gyaran gashin naku? Ta faɗa masa ya ciro kuɗin ya miƙa mata ta yi masa godiya ta koma ciki. Ba ɗau lokaci ba sai ga Jidda ta fito daga salon ɗin tana tafiya a hankali ta iso gun motar. Har sannan fuskar ta babu walwala. Ta buɗe gaban motar ta shiga ya rufe bata ce komai ba. Kallonta kawai yake da mamaki gani yake kamar da ƙyar ta iya rabuwa da halin gidadanci. Ya ɗaga kafaɗa don ya san yana magana za ta fara hawaye. Abin da bai shirya gani ba kenan. Ya tada motarsa ya bar salon ɗin. Suna tsaye a traffic. Ganin yadda take kallon mai tallan apple a bakin gilas ɗin motar ya ce, "Za ki ci ne?" Sauke idonta ta yi bata ce komai ba ya ce, "Ba magana nake miki ba." Ta girgiza masa kai fuskarta a tamke ta ce, "Ba zan ci ba." Haɗe rai ya ce, "Ke?" Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Na ce a'a." Wani mugun kallo ya dinga mata ta ɗauke kanta har suka isa gida bata sake kallon inda yake ba. Yana gama fakin ta sauka amma tana tsoron ta fara tafiya ya mata masifa. Matar mai gadi ce a tsakar gidan daga ƙofar su ganin Jidda ta ce, "Sannunku da dawowa Hajiya, ina wuni? Duk yau shiru baki fito ba."
Gaban Jidda ya faɗi sosai, Abu Turab ya dinga kallon ta. Jidda ta yi murmushin ƙarfin hali tana kallon mata ta ce, "Ina yini?" Daga haka ta fara tafiya da sauri. Bin bayanta Abu Turab ya sai da ya shiga falo, ganin har ta isa stairs za ta wuce sama ya ce, "Da anan." Juyowa ta yi sannan ta dawo gabanta na faɗuwa ya ce, "Ta ina kike fita har take ce miki yau baki fito ba?" Ta zaro ido ta ce, "Ai ƙofar a rufe kake barinsa. Ni ba na fita ko ina, ban taɓa ganin ta ba sai yau." Kallonta kawai yake, ta sunkuyar da kanta ya zauna saman kujera, ita dai bata yadda ta sake kallon shi ba. Ya ce, "Ina gyaran gashin da aka miki?" Cire hijab ɗin jikinta ta yi sannan ta sauke hular tana kallon shi da mamaki ya ce, Daga nan zan gani?" A hankali ta duka ƙasa ta matsa kusa da kujerar da yake zaune ta juya kan nata. Kallon baƙin gashin da ke sheƙi ya ce, Ta haka zan ga gyaran an ɗaura gashin?" Ta juya ta kalle shi sannan ta zame ribon ɗin gashin ya sauka a ƙasa. Bayan 'yan sakanni jin bai ce komai ba ta juya ta kalle shi suka haɗa ido. Haɗe rai ya ce, "Tashi ki tafi." Tashi ta yi ta mayar da hular sannan ta wuce sama ɗakinta. Miƙewa ya ɗau makulli ya fita don zuwa can gida domin ya gaida su Ummi. Tana jin an buɗe gate ta miƙe ta isa bakin windo ta tsaya tana leƙen compound ɗin har ya fita da mota. Turo baki ta ta koma bakin gado ta zauna. Can ta kalli hannunta sai kuma ta miƙe ta fita a ɗakin ta tafi can ɓangaren sa da sauri. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga ta ƙarasa bedroom da sauri ta isa gaban madubin tana duba abin hannunta da bata gani ba. Bin ɗakin ta shiga yi da kallo bata ga alamarsa ba, juyawa ta yi ta fita ta koma ɗakin ta ta kulle ƙofa ta kwanta. Da daddare Abu Turab na bedroom ɗinsa yana danna laptop ɗinsa wayarsa ya fara ringing. Ɗauka ya ganin mai kiransa ya katse ya kira ta. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Hi yaya Abu, ya kake? Grandma tana son kaka tana son ta yi video call da kai. Na kira na ga baka online." Ya ce, "Okay." Ta ce a'a, ta WhatsApp dai take so. Katse wayar ya buɗe datansa ya hau online sannan ya kira ta video call. Hajja ta hakikance gaban sikirin da ƙaton gilas ɗinta a ido. Ya yi dariya ya ce, "Ina wuni Hajja?" Ta ce, "A'a ba ruwana, me kuma ina wuni? Kai baka kiran mutane sai dai a kira ka, kawai don kana matuƙin jirgin sama? Baka da wani bambanci fa da mai jan motar haya wallahi. Na ga kamar wani jin kanka kake. Ga Salim kullum yana kira ya kira, ga Farida ma. Yana kiran Farida ya ga fuskanta. Ni ma kuma ya ga ta fuska, haka ma Bashir. Ko da sai da Bashir ya kira muka ga fuskar juna. To kawai dan bana ƙasar sai ka yi watsi da ni, sai ka ce ba ni na yi wahala da kai ba. Ko uwarka ce ta ce ka fita a harkata, dan dai har yau ba mu san zuciyar matan nan ba." Abu Turab ya shafa kansa yana murmushi ya ce, "Ya gida Hajja?" Ta ce, "To lafiya lau. Ai na ji baban Farida zai taho Najeriya. Ni dai na ce tare za mu taho don na gaji. Babu wani abinci a nan banda gurasa alkama. To ina dalili duk na ƙanjale na zame wata na zata wajen arziki ne, ashe ba haka ba ne. Ba su da komai sai alkama da madara." Abu Turab ya ce, "Yaushe za ku taho kenan?" Ta ce, "A'a ni dai kawai ji na yi zai taho, amma ban san yaushe ba." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Kana nan kana tuƙin jirgin har yanzu dai ko? Don duk na sanar ma abokan arziki da na yi a ƙasar nan cewa jika na tuƙin jirgin sama yake, babu kamar sa duk a Najeriya." Abu Turab ya yi murmushi kawai ta ce, "A'a ba batun murmushi ba, ko sun kore ka aikin ne ban sani ba na zauna nake ta tsuga ƙarya." Ya ce, "Ke ma fata kike a kore ni?" Kiran Anisa ne ya shigo wayar, hakan ya sa bidiyo call ɗin ya katse. Daga ɗaya ɓangaren cike da fara'a Anisa ta ce, "Ka san me kaftin?" Ya jawo fulo ya kwanta ya lumshe ido cikin muryarsa ya ce, "Ai kin san ban iya canke ba ko?" Hansai ce a zaune a kan takalmanta da ƙawarta Zulai da ita ma ta zauna a kan takalman nata a ƙarƙashin bishiyar wani tsakar gida.
Mata ne sun fi 30 a ɗan tsakar gidan, kowacce da hijabinta yarkace-yarkace, wasu da goyo wasu da ciki. Hansai ta ce, anya Zulai za mu samu ganin mutumin nan yau kuwa? Ni dan ɗan cinikin auren yau ma nake ji, dan wallahi Bibalo ba yi za ta yi ba, ta gwammace in ma kwantai ne auren ya yi. Nan gaba fa sai na koma zan fara suya, ga layi kamar ba za a zo kanmu ba. To kowacce da matsalarta a ƙugunta. Zulai ta gyara zama ta ce, shi yasa na ce miki mu fito da sassafe Hansai, amma kika tsaya dafa awara. Mutumin nan aiki yake kamar yankan wuƙa, shi yasa ake masa layi wallahi. Idan ba da asuba mutum ya shigo ba sai ya kai magariba ma bai gan shi ba. Dan ma mutumin baya tashi sallah kenan. Hansai ta ce to ko dai mu je mu dawo goben da asuba Zulai. Kin ga fa uban layi, yaushe aka zo kanmu. Zulai ta ce kin ji ki mun kashe kuɗin mota kusan 1000 ki ce mu tafi mu dawo Hansai. Hansai ta ce to ni ya zan ci, wallahi kwantai awara ta za ta yi yau. Allah ma ya sa ta yayyanka min in dai Bibalo ce. Kin ga idan ya so gobe sai in sake zarar 1000 cikin kuɗin auren mu ta. Zulai ta miƙe ta ce to shi kenan mu tafi. Miƙewa Hansai ta yi tana saɓa bakin gyalenta da duk ya takure. Suka fito waje tana cewa ni dai fata na Allah ya sa na zo gun ƙarshen wahalata. Zulai ta ce a'a, ai na faɗa ma ɓata baki ne. In dai kika saki kuɗi ras zai miki aiki babu algus. Kina zaune rana tsaka za ki ga Jidda har gida kamar an koro ta. Wannan ai ƙaramin aiki ne a wajensa. Shi fa mutumin nan har haukata mutane an ce yana yi. Hansai ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, ai ban san amfanin shegiyar yarinyar ba sai da ta tafi. Ashe ita ce rufin asiri na ban sani ba. Gaskiya idan Allah ya dawo min da ita auren ma wallahi ba za ta yi ba har ta mutu. Tun bayan ɓacewar ta har yau ban yi cinikin auren da ya fi na 2000 ba, shi ma da ƙyar. Sannan zan ce ma malamin ya sa mata baƙin jini yadda babu ma wanda zai yi sha'awar aurenta. A bar min abata kawai. Zulai ta ce da dai ya fi, kin ga babu ma saurayin balle ya ce zai aure ta. A haka suka isa bakin titi Hansai ta ce Allah dai ya kai mu goben. Insha Allah komai ya zo min ƙarshen wahala ta ta ƙare. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam mu kwana lafiya.